Ha'ula'i allazina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum, to habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Aikin ya ɓaci. Don ka zo ka ce Saudiya ta yi kaza, wai wani ke cewa wai na shiga Saudiya, na shiga Saudiya, amma ba irin wannan Saudiya ba. Domin duk malamai na da ke cikin Saudiya yanzu, kowa ɗayan biyu, ko an kama shi ko ya ne dan yana tsoro. Kun sa abin da suke gaya mana in muna tare da su? Ƙasar da malamin Allah rabbani yana tsoron ya yi magana. Kun san malam ke cewa duk lokacin da kuka ga ba wa'azi, kai hana wa'azin shi kan shi menene? Menene? Kafirci. Duk mai hana wa'azi kafiri ne, domin bai so a gaya wa mutane hukuncin Allah. Malamai ba sa iya magana. An ɗauko maƙudan kuɗi, sai duniyar ta ƙare fa, duk alamun ƙarshen duniya ya zo fa duka. Amma yanzu ne ake so a gina duniya a ji daɗi, a kashe maƙudan kuɗi. Ana ko kai kashe maƙudan kuɗin nan, bai kamata wani ya fito ya ce wannan kuskure ne ba. Malami wanda yake yaktumu imanahu shine wato ya ce ma, kamar yanzu akwai malami, babban malami a haram yana sallah, ya ce a'a, ni na resign. Kun taba ganin limami ya resign? Wa zai so ya resign daga Ka'aba? To amma idan matsala ce, to shine wani gashi a Najeriya bai san abin da ake ciki ba. Duniya tana so ta birkice. Ana ƙoƙari a shirya da mutane, kakka ku ɗauki wani addini wurin wani sai abin da ke gabanku na abin da magabatanmu suka ruwaito muna shine addinin gaskiya. Kakka ce na ga ana yi a Saudiya, ko na ga ana yi a Misra, ko na ga ana yi a Iran, ko na a'a, duk wa'annan ba su ne addini ba. Addini gashi nan a gabanmu muna karantawa wannan ɗin nan. Saboda haka Saudi Arabia sai dai mu mata addu'a, Allah ya canja, ya gyara shugabanni in za su gyaru, ba za su gyaru ba, Allah ya canza su. Amma ai ba su suka fara, kafin su akwai Turkawa, kafin su akwai wane, kafin su akwai wane, su ne suka fara zuwa. To Allah ya ce isa shaitan an yuqadu fi jaziratul Arab. Ana ƙoƙarin gyara su ne don kar ta rushe, ba masu ta rushe, ba masu ta rushe. Kuma abun mamaki, abun takaici kai, mai kawo wanda aka saka shi ne shugaban mai kawo tarfihiyya, wai wato jin daɗin walwala, jikan Muhammad ibn Abdul Wahab, jikan shi Ali Sheikh. Saboda haka aulawiya ake bi, wanda aƙidar shi ta zama safiya, ta ba shirki, to wannan ya zai ci nasara. Domin Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wanda aƙidar shi na da kyau. Amma kuma Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi mattakhazuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. In kaga mutane sun jibinci kafurai haka, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا تو إن هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم. Wata rana Allah zai zo da wani abu, masu runguman kafurai, masu tsotson nonon kafurai, masu abokantaka da kafurai, masu ba kafurai dukiyarsu da rayuwarsu da komansu. Allah zai zo da wani al'amari. Kuma wani za ku ce a ha'ula allazina aqsamu billahi jahad aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu. Ba suna da aiki ba? Sun yi aikin ƙwarai, sun yi kaza, sun yi kaza. Allah ya ce aikin su ya me? Ya lalace. Dan me? Dan rungumawa, dan runguman Yahudu da Nasara. Yau Allah ya zo muna da wata fitina wanda hankalin duka duniya, da mumininta da kafirinta da musulminta da munafikinta, duka musulmi kowa ya gane cewa ɗan adam ya shiga babban haɗari. Ɗazu nan ke ganin a Turai fa da yawa Turawa ba su iya bacci, kullum hankalin suna tunani ana kashe yara, ana kashe mata. In president na America ya zo ana mai ihu, a hana shi magana.
Duniya hankalin kowa ya tashi. Amma su ƙasashen Larabawa, a gabansu Saudiya, ga su nan dumu-dumu dumu-dumu cikin barna, dumu-dumu cikin barna. A ha'ula allazina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum, to habitat a'maluhum fa asbahu khasirin.